Taswirar buɗe katangar aure da samun miji ko mata na gari. Wannan asirin yana da tasiri sosai ga mutumin da aurensa yake yawan jinkiri ba gairu ba dalili. Masu neman aure suna zuwa amma maganar take mutuwa kafin a kai ga gabatarwa. Masu jin cewa akwai maita, hassada ko kange, bandish, a tattare da su. Lokaci mai albarka. Ranar 22 ga watan Rajab ko daren 25 ga watan Rajab suna da tasiri na musamman wajen rubuta wannan asiri, domin lokuta ne na karɓar addu'a. Yadda za a yi rubutun. Tsarkaka, ka kasance da alwala, ka zauna a guri mai natsuwa kai kaɗai. Sallati, kafin ka fara rubutun, karanta sallatin Ibrahimiyya irin wanda ake karantawa a sallah sau uku. Rubutu, ka rubuta taswirar ta amfani da atishi cal, tsarin tafiyar wuta na cika gidajen taswirar. Addu'a, bayan ka kammala, ka roki Allah cikin ƙasƙantar da kai ya sanya maka buɗi da samun miji ko mata na gari, tare da kyautata zato ga Allah. Yadda za a riƙe shi. Ka naɗa taswirar ka sanya a jikinka, ko dai ka rataya ko ka sanya a aljihu. Ko kuma ka naɗe ta a cikin wani kyalle mai tsafta ka rinƙa tafiya da ita a kowane lokaci. Sakamako, insha Allah. Katangar da aka yi wa aurenka za ta buɗe. Maganar aure za ta fara tafiya cikin sauƙi. Miyagun tasiri da hassada za su yi rauni su gushe. Muhimmiyar tunatarwa. Dole ne ka sani cewa komai yana faruwa ne da izinin Allah. Rubutun nan kawai sanadi ne. Asalin ƙarfin aikin yana cikin addu'a, yaƙini da haƙuri. Idan Allah ya sanya buɗi, ka dage da gode masa da kuma bayar da sadaka. Ku tura wa groups 10 domin amfanin al'umma. Ku yi like da following da rubuta sallatin shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Spiritual diagram for unlocking marriage obstacles and finding a good spouse. This secret is highly effective for individuals who experience constant delays in marriage without any clear reason, find that suitors come but the discussions fail or die out before any formal introduction, feel that witchcraft, envy, or spiritual blockages, bandish, are affecting them. Blessed timing. Writing this secret on the 22nd day of the month of Rajab or the night of the 25th of Rajab has a special impact, as these are considered times when prayers are readily accepted. Preparation and writing. Purification. Be in a state of ablution, wudu, and sit in a quiet place alone. Salat on the Prophet. Before you begin writing, recite the Salat al-Ibrahimiyya, the prayer recited during the sitting of the daily prayer, three, three times. Writing. Write the diagram using the Atishi Chal method, the fiery sequence for filling the squares of the diagram. Prayer. After completing it, humbly ask Allah to grant you an opening and a good husband or wife, while maintaining full faith in Allah's mercy. How to keep it. Fold the diagram and wear it on your person as an amulet or in your pocket. Alternatively, wrap it in a clean piece of cloth and carry it with you at all times. Results. Insha'Allah, the spiritual walls blocking your marriage will open. Marriage discussions will begin to progress smoothly and easily. Evil influences and envy will weaken and vanish. Important reminder. You must realize that everything happens by the will of Allah. This writing is merely a means, sabab. The true power lies in prayer, absolute faith, and patience. Once Allah grants you an opening, be diligent in thanking Him and giving charity.
Please share this with 10 groups for the benefit of the community. Like and follow the page and write the salat on the Prophet sallallahu alaihi wasallam in the comments.
وفق مبارك لفتح نصيب الزواج وتيسير الحصول على زوج أو زوجة صالحة. هذا السر له تأثير قوي جدا لكل من يعاني من تأخير مستمر في الزواج بدون سبب واضح. يأتيه الخطاب ولكن تنقطع الأخبار أو تنتهي المباحثات فجأة قبل الوصول إلى نتيجة. يشعر بوجود سحر أو حسد أو عوارض ربط تمنع إتمام زواجه. الأوقات المباركة. إن كتابة هذا السر في يوم 22 من شهر رجب أو في ليلة 25 من شهر رجب لها تأثير خاص، حيث تعتبر هذه الأوقات من ساعات استجابة الدعاء. طريقة الكتابة: الطهارة. كن على وضوء تامة واجلس في مكان هادئ بمفردك. الصلاة على النبي. قبل البدء في الكتابة اقرأ الصلاة الإبراهيمية التي تقرأ في التشهد ثلاثة ثلاثة مرات. الكتابة: اكتب الوفق الجدول باستخدام الآتشي كال، وهي الطريقة النارية لملء بيوت الوفق بالترتيب. الدعاء: بعد الانتهاء اطلب من الله بكل تذلل أن يفتح لك الأبواب ويرزقك بزوج أو زوجة صالحة، مع إحسان الظن بالله سبحانه وتعالى. كيفية الاحتفاظ به: قم بطي الوفق واحمله معك، إما كحجاب أو وضعه في جيبك، أو لفه في قطعة قماش نظيفة واجعله معك دائما في كل وقت. النتائج المتوقعة بإذن الله: ستنفتح الأبواب الموصدة أمام زواجك، ستبدأ إجراءات ومباحثات الزواج بالتحرك بيسر وسهولة، ستضعف التأثيرات السيئة والحسد وتتلاشى تماما. تنبيه هام: يجب أن تعلم أن كل شيء يحدث بإذن الله، وهذا المكتوب ليس إلا سببا. القوة الحقيقية تكمن في الدعاء واليقين والصبر، فإذا فتح الله لك فواظب على شكره وإخراج الصدقة. يرجى نشر هذا المنشور في 10 مجموعات groups لتعم الفائدة، وقم بعمل إعجاب like ومتابعة following، واكتب الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في التعليقات.
Diagramme spirituel pour débloquer le mariage et trouver un conjoint vertueux. Ce secret est particulièrement efficace pour les personnes qui subissent des retards constants pour le mariage sans raison apparente, voient des prétendants se présenter mais les discussions s'arrêtent ou échouent avant toute présentation officielle, ressentent qu'elles sont affectées par la sorcellerie, l'envie ou des blocages spirituels, bandish. Moment béni. Écrire ce secret le 22e jour du mois de Rajab ou la nuit du 25e jour de Rajab a un impact particulier, car ce sont des moments où les prières sont promptement exaucées. Préparation et écriture. Purification, soyez en état d'ablution, wudu, et asseyez-vous seul dans un endroit calme. Salat sur le prophète. Avant de commencer l'écriture, récitez la Salat al-Ibrahimiyya, la prière récitée lors du dernier tashahhud de la prière quotidienne, 3 fois. Écriture. Remplissez le diagramme en utilisant la méthode Atishi Chal, la séquence de feu pour remplir les cases du carré magique. Prière. Une fois terminé, demandez humblement à Allah de vous accorder une ouverture et un bon époux ou une bonne épouse, tout en gardant une foi totale en sa miséricorde. Comment le conserver? Pliez le diagramme et portez-le sur vous, comme une amulette ou dans votre poche. Alternativement, enveloppez-le dans un morceau de tissu propre et portez-le avec vous en tout temps. Résultat, Inch'Allah. Les barrières spirituelles bloquant votre mariage s'ouvriront. Les discussions de mariage commenceront à progresser de manière fluide et facile. Les influences négatives et l'envie s'affaibliront et disparaîtront. Rappel important. Vous devez réaliser que tout arrive par la volonté d'Allah. Cet écrit n'est qu'un moyen, sabab. Le véritable pouvoir réside dans la prière, la foi absolue et la patience. Une fois qu'Allah vous a accordé une ouverture, veuillez à le remercier et à faire l'aumône, sadaka.
Veuillez partager ceci dans 10 groupes pour le bénéfice de la communauté. Aimez, like et suivez la page et écrivez la salat sur le prophète sallallahu alayhi wa sallama dans les commentaires.